Manzon Allah bai kuskure, don abin da ya ce Allah na, abin da ya ce ayi Allah ne. Mu sani shi da sa malamai suka zo suna koya ma mutane yadda za a wa manzon Allah ladabi wajen ayoyin da an mutashabihat. Misali, Allah ce wajen ka dalan fahada, to haka shi annabi ya taba zama batacce, saboda akwai aya ma dalla sahibukum wa ma gawa. Irin waɗannan ayoyi sai an karantar da mutane ma'anarsu. Girman manzon Allah inda Allah ya wuce inda ka san shi. Saboda yau muna cikin zamani burkutacce, Allah ya riga ya rubuto wasu, Allah ya riga ya rubuto wasu sai sun zama halakakki. Har akwai masu buɗe baki su ce annabi sallallahu alaihi wasallam mutum na irin kowa. Wagga magana ma kowa ya san annabi ba aljani na ba, kowa ya san annabi ba Allah na ba, kowa ya san annabi ba mala'iki na ba, kowa ya san annabi ba duci na ba. Mutum na ɗan ɗan Amina, ɗan ɗan Abdullahi, ɗan Abdulmuttalibi, ɗan Hashimu, ɗan Abdulmunabin, ɗan Usayyu, ɗan Kilabu, ɗan Murratu, ɗan Ka'abu. Ko ba haka Nana ba? Ɗan Lu'ayyu, ɗan Galibu, ɗan Biru, ɗan Maliku, ɗan Nadiru, ɗan Kinanatu, ɗan Huzaimatu, ɗan Murikatu, ɗan Ilyasu, ɗan Mudar, ɗan Nazaru, ɗan Ma'adu, ɗan ɗan Adana, jikan waye? Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim alayhi salam. Ashe kaga an san tsintsan dangantakan manzon Allah, kowa ya san haka, kuma an san banu Adama na. Amma fa masu waɗin wannan magana cewa annabi mutum na irin kowa suna waɗin ta ne da isgilanci, suna ganin ai har akwai mai cewa ai annabi kamar wani ambulan ne ya zo kawai sako an ka aiko shi ya kuma bai da bambanci da kowa. Wallahi ƙarya haka, saboda duk duniya babu wanda Allah ya ce ma warafa ana laka zikraka sai manzon Allah. Mun daga ambatonka gare ka sai manzon Allah. Shi ɗaya na in an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, misa ba a kawo ka ko babanka?